Jama'a, assalamu alaikum. Mu haɗu a comment section. Wata ta kawo min labarin aurenta. Ta ce kafin su yi aure, ita da mijin, tana sa leg chain, yani sarkan kafa. So amma kuma shi a lokacin bai nuna mata wani abu ba, ya nuna mata ai it's normal, ai menene a cikin, kwalliya ce, wai mutuwa ya dawo. Sai da suka yi aure. Bayan sun yi aure, sai fara nuna mata irin baya son wannan sarkan kafan take sawa, saboda kuma ta zo ta fara tara mata tana kitso, makitsiya ce, so tana tara mata a gida tana musu kitso da sauransu. So wannan tara matan kuma da ta zo ta fara yi, tana yin kitso da sauransu, yana ganin mata kala kala, sai fara sa mishi zargi a cikin zuciyar shi na cewa wannan sarkan kafan da take sawa akwai wani ma'ana da yake yi da take da shi, ko lesbian ce da sauransu. So sai ya fara kyamatan wannan sarkan kafan, sai ya fara nuna mata irin wannan sarkan kafan fa ta cire shi, baya so. Ita kuma ta fara nuna mishi cewa fa bai isa ya hana ta cire sarkan kafa ba, bai isa ya sa ta cire sarkan kafa ba, saboda ai tun farko ya nuna mata ID ba matsala. To kef yanzu zai zo ya ce mata cewa ta dinga ta cire sarkan kafa. So ana ta yin wannan haka, sai wata rana kawai ya shigo, sai ya ganta da wannan sarkan kafan a kafanta. Kawai sai kama mata kafanta, da ya ce ta cire ta ki cirewa, sai kama kafanta yana so ya tsinke sarkan kafan. So garin irin suna kokowa haka, tana ƙoƙarin ta mai da kafanta haka, sai jawo ɗayan kafan, kawai sai ta faɗi. Ta faɗi, akwai ɗan kujeran zaman nan na mata, kawai sai ta buge kanta akai, sai ta fasa kai. Ita kuma da ta fasa kanta, sai ta ga jini, kawai sai ta ƙurarumo ko tukunya ne ko menene, sai ta buga mishi shi kuma saboda ta ji zafi. So haka dai aka yi wannan lamari a wannan lokacin, ta tattara ta tafi gidansu. Yanzu dai a taƙaice tana gida. Ta mahallin shahi a nan shine, ni abin da na fahimta a cikin wannan abun shine, no matter what, maza, don't try to impress woman. Mata ba a musu haka. Mata ba a taba impressing ɗinsu wanda ka ce musu ID abin da baka koya musu a gida ba, a waje ba, kar ka ce a gidanka zaka koya musu. Ita mace kana gaya mata ne abin da baka so tun a waje, kana nuna mata abin da baka so ne tun a waje, ba wai sai ka zo cikin gida ba ne ba. Kuma mace ana mata abu ne da lalama, ba wai ta fuskanci saboda kana zargin ta ba ne ba, ko kuma saboda wani manufa naka ne yasa kake so ta bar wani abin da take yi ba. Akwai mana ɗin da idan kama mutum magana, ko yana niyyar yayi abin da ba zai taɓa yin shi ba. So maza, no matter what, no matter what, kar ka taɓa cewa za ka yi ma mace abu don ka burge ta a waje. In kwalliya take yi wanda baka so, in shiga take wanda baka so, tun a waje ka hana ta. In ta hannu to, in ba za ta hannu ba, kawai ka ƙyale ta, ka je ka nemi wanda za ta iya hannuwa, ko kuma ka nemi daidai wanda kake buƙata, kake ganin za ta iya jin maganan ka. So as for me, sarkan kafa ni I don't see any big deal a sa sarkan kafa, because kwalliya ce, kuma tun farko ka nuna mata kana son kwalliyan nan, and then ta zo ta ci gaba. Saboda yanzu kana ganin tana tara mata, you think cewa eh, ai wannan matan fara having wannan mentality cewa saboda tana tara mata tana musu kitso, to akwai wani abin da yake faruwa a cikin gidan na lesbianism ko wani abu makamancin haka. Subhanallah, maza mutanen mu, it's I just don't know. So wannan zargin, maza, dan Allah da Annabi, before you conclude, ba ma mazan ba har matan, before you conclude on something, make sure you have solid evidence. Ba wai kawai saboda jita-jita ba. Jita-jita ya kashe aure da yawa, wanda kuma daga baya a zo a gane cewa wannan abun ba haka ba ne ba. Yanzu ka zo ka sa har kun samu matsala a auren, a ƙarshe kuma ka zo an confirming maka, ka zo ka yi diddigi, ka duba, ka ga cewa da gaske ita wannan harkan ba ta yin shi, an kuma ka zo kana da ka sani. Yanzu kuma ka dawo kana so ka maida ta, ita kuma ta ce ba ta so ka maida ta. Wa gari ya waya. Akwai abubuwan da idan mace tana maka shi, rayuwar nan ko ba 100%, ba perfection. Perfection attribute ne na Allah wanda ake sa mu ake kiran Allah da shi. Allah kaɗai ne is perfect. Amma mu ɗan adam, we are human being, so babu wani perfection na rayuwar mu. Ni ina da nawa matsalan, kai kana da nawa flaw ɗinka, wannan yana da shi, wannan yana da shi. So mahallin shahin abin da ake so, idan mace tana da kirki, kaga cewa mutum mai kirki ce, za ta zauna kuna zaman lafiya, akwai understanding, akwai kaza, akwai kaza, to kai haƙuri da mugun halin da babu, abin da babu. Ke ma ki haƙuri da abin da babu. Ka kawo da kai da abin da unnecessary abu akan sarkar kafa, ka zo ka ja har yanzu da wurin buga wannan ka kashe ta, ko kuma wani abu maka, ko kuma ita wurin buga maka abin nan ta kashe kawai, duk sai a zo a samu matsala. Daga baya kuma a zo ana da na sani, da na sani na cire lokacin da ya ce min, da na sani na ƙyale ta ban ce ta cire ba, da na sani kaza, da na sani kaza. So maza, learn how to overlook things, learn how to Control your anger, learn how to address issue, learn how to ka daina sa zargi yana sa ka dinga misbehaving, kana yin wa'insu abubuwan da bai kamata ba. Allah Ubangiji ya samu dace. To yanzu jama'a, ta koma gidan mijin nan ne ko sai da suka yi aure? Bayan sun yi aure, sai fara nuna mata irin baya son wannan sarƙar kafan take sawa, saboda kuma ta zo ta fara tara mata tana kitso. Makitsiya ce, so tana tara mata a gida tana musu kitso da sauransu. So wannan tara matan kuma da ta zo ta fara yi tana yin kitso da sauransu, yana ganin mata kala kala, sai fara sa mishi zargi a cikin zuciyar shi na cewa wannan sarƙan kafan da take sawa akwai wani ma'ana da yake yi da take da shi, ko lesbian ce da sauransu. So sai ya fara kyamatan wannan sarƙan kafan, sai ya fara nuna mata irin wannan sarƙan kafan fa ta cire shi, baya so. Ita kuma ta fara nuna mishi cewa fa bai isa ya hana ta cire sarƙan kafa ba, bai isa ya sa ta cire sarƙan kafa ba, saboda ai tun farko ya nuna mata ID ba matsala. To kef yanzu zai zo ya ce mata cewa ta dinga ta cire sarƙan kafa. So ana ta yin wannan haka, sai wata rana kawai ya shigo, sai ya ganta da wannan sarƙan kafan a kafanta. Kawai sai kama mata kafanta. Da ya ce ta cire ta ki cirewa, sai kama kafanta yana so ya tsinke sarkan kafan. So garin irin suna kokowa haka, tana ƙoƙarin ta mai da kafanta haka, sai jawo ɗayan kafan, kawai sai ta faɗi. Ta faɗi, akwai ɗan kujeran zaman nan na mata, kawai sai ta buge kanta akai, sai ta fasa kai. Ita kuma da ta fasa kanta, sai ta ga jini, kawai sai ta rarumo ko tukunya ne ko menene, sai ta buga mishi shi kuma saboda ta ji zafi. So haka dai aka yi wannan lamari a wannan lokacin, ta tattara ta tafi gidansu. Yanzu dai a taƙaice tana gida. Ta mahallin shahi a nan shine, ni abu da na fahimta a cikin wannan abun shine, no matter what, maza, don't try to impress woman. Mata ba a musu haka. Mata ba a taba impressing ɗinsu wanda ka ce musu ID, abin da baka koya musu a gida ba a waje ba, kar ka ce a gidanka zaka koya musu. Ita mace kana gaya mata ne abin da baka so tun a waje, kana nuna mata abin da baka so ne tun a waje, ba wai sai ka zo cikin gida ba ne ba. Kuma mace ana mata abu ne da lalama, ba wai ta fuskanci saboda kana zargin ta ba ne ba, ko kuma saboda wani manufa naka ne yasa kake so ta bar wani abin da take yi ba. Akwai mana ɗin da idan kama mutum magana, ko yana niyyar yayi abin da ba zai taɓa yin shi ba. So maza, no matter what, no matter what, kar ka taɓa cewa za ka yi ma mace abu don ka burge ta a waje. In kwalliya take yi wanda baka so, in shiga take wanda baka so, tun a waje ka hana ta. In ta hannu to, in ba za ta hannu ba, kawai ka ƙyale ta, ka je ka nemi wanda za ta iya hannuwa, ko kuma ka nemi daidai wanda kake buƙata, kake ganin za ta iya jin maganan ka. So as for me, sarkan kafa ni I don't see any big deal a sa sarkan kafa, because kwalliya ce, kuma tun farko ka nuna mata kana son kwalliyan nan, and then ta zo ta ci gaba. Saboda yanzu kana ganin tana tara mata, you think cewa eh, ai wannan matan fara having wannan mentality cewa saboda tana tara mata tana musu kitso, to akwai wani abin da yake faruwa a cikin gidan na lesbianism ko wani abu makamancin haka. Subhanallah, maza mutanen mu, it's I just don't know. So wannan zargin, maza, dan Allah da Annabi, before you conclude, ba ma mazan ba har matan, before you conclude on something, make sure you have solid evidence. Ba wai kawai saboda jita-jita ba. Jita-jita ya kashe aure da yawa, wanda kuma daga baya a zo a gane cewa wannan abun ba haka ba ne ba. Yanzu ka zo ka sa har kun samu matsala a auren, a ƙarshe kuma ka zo an confirming maka, ka zo ka yi diddigi, ka duba, ka ga cewa da gaske ita wannan harkan ba ta yin shi, an kuma ka zo kana da ka sani. Yanzu kuma ka dawo kana so ka maida ta, ita kuma ta ce ba ta so ka maida ta. Wa gari ya waya. Akwai abubuwan da idan mace tana maka shi, rayuwar nan ko ba 100%, ba perfection. Perfection attribute ne na Allah wanda ake sa mu ake kiran Allah da shi. Allah kaɗai ne is perfect. Amma mu ɗan adam, we are human being, so babu wani perfection na rayuwar mu. Ni ina da nawa matsalan, kai kana da nawa flaw ɗinka, wannan yana da shi, wannan yana da shi. So mahallin shahin abin da ake so, idan mace tana da kirki, kaga cewa mutum mai kirki ce, za ta zauna kuna zaman lafiya, akwai understanding, akwai kaza, akwai kaza, to kai haƙuri da mugun halin da babu, abin da babu. Ke ma ki haƙuri da abin da babu. Ka kawo da kai da abin da unnecessary abu akan sarkar kafa. Ka zo ka ja har yanzu da wurin buga wannan ka kashe ta, ko kuma wani abu maka, ko kuma ita wurin buga maka abin nan ta kashe kawai, duk sai a zo a samu matsala. Daga baya kuma a zo ana da na sani, da na sani na cire lokacin da ya ce min, da na sani na ƙyale ta ban ce ta cire ba, da na sani kaza, da na sani kaza. So maza, learn how to overlook things, learn how to control your anger, learn how to address issue, learn how to ka daina sa zargi yana sa Ka dinga misbehaving, kana yin wa'insu abubuwan da bai kamata ba. Allah Ubangiji ya samu dace. To yanzu jama'a, ta koma gidan mijin nan ne ko kuma kar ta koma?